Bai kowa magana ba. Sai ya cire mayafinsa, sai ya tunkari Farisa haka, sai ya yafa mata, sai ya riƙe. Farisa ta ce na'am ya Rasulullah, ta durƙusa ƙasa. Kin ji saƙo na abun Aliyu? Ta ce na ji. Sai aka ji kusa da fuskar manzon Allah. Ashe Jibrilu ne izo daga Rabbil Alamina. Dan Allah tsaya ka ji matan nan ta goma. Yan uwa, mu so annabi.
Sallallahu alaihi
Mu riƙe manzon Allah, mu girmama annabi, mu ji nauyinsa a zuciyarmu. Kaga fa da Jibrilu zai sai ce Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida Farisa.
La ilaha illallah.
Wannan gaiso ta ba da aljanna ma. A hattuni ma a ce Allah ya ce ina gaida kai, saboda abin da ta ketar jalai zuciyar ta ta annabin ne. Ka ji fa kyautar da aka yi mata. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, aljannar da ka bata ban sauko daga sama ba sai da aka je Allah ya ce a sa sunanta a cikin jannatu adane.
La ilaha illallah.
An dasa sunanta tuni an bata. Allah ya ce wannan kyautar ka ce, ga kuma kyauta Allah. Yace a gaya ma daga yau wani alƙalami ya rubuta zunubi an ɗauke mata, duk abin da za ta yi Allah ba ita ba zunubi.
La ilaha illallah.
Waye ba ta wannan? Ƙaunar Annabi Muhammad. Kaga aka ce mutum baya son annabi, ai an yi asara.
An yi asara.
Ba ƙaramin tuntuɓe aka yi ba. Annabi da aka gama sai ce to Farisa, kin ji saƙon Allah, to kuma ga abin da Allah duk ya bata labari.
La ilaha
Tana kuka, sai ya nuna wani waje haka ɗan fili ne, sai ya ce nan na waye? Aka ce na suwa ne. Ya ce a kira shi. Da Allah ina son alfarma. Sai aka ce an baka. Ya ce a'a, ni zan biya. Abubakar ce ga kuɗi, ce a'a Abubakar ba naka, ni zan ba da nawa da kaina. Hidima ta mun, ni ma zan mata hidima. To bayan ba aljanna hidima zai mata daban. Aka sai wajen take ana annabi ya biya, ya ce yana so a yi ɗaki da rumfa a gun.
La ilaha illallah.
Aka zo aka tona, aka yi tubali. Ka san tubali idan an yi sai ya narke, da an sa akai sai aka ce ya Rasulullah, dama yana buɗe ya tsaye. Sai aka ce ya Rasulullah akwai matsala.